Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Na wannan gida muna muku fatan alkhairi da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. 'Yan uwa, yau ma mun zo muku da sirri na mallaka. Mun zo muku da laƙani na mallaka mujarrabi mai ƙarfin gaske insha Allahu ta'ala. Matan aure, albishirinku, albishirinku, albishirinku. Wannan sirrin mallakar naku ne. Dukkan mace matar aure da kike ta neman sirri na mallakar miji, to albishirinki, ga sirrin mallakar miji mujarrabi mai ƙarfin gaske da yardar Allah. Saboda wata matar auren za ka samu tana da miji, mijin nan nata ma attajiri ne, yana da arziki, yana da wadata, amma kuma baya kyautata wa matarsa, baya wani kula da matarsa, baya ɗaukan ɗawainiyoyi na matarsa. Idan matar tasa ma ta tambaye shi abu, sai ya ƙi ya ba ta. Dukkan abin da ta nema a wajensa sai ya hana ta, alhali kuma yana da shi. Wata macen kuma za ka samu tana da miji amma suna yawan yin faɗa da mijinta, suna yawan samun saɓani a tsakaninsu. Wata macen kuma za ka samu mijinta suna tare, amma daga lokacin da ya ƙara aure, gabaki ɗaya sai ga ya karkata kan amaryar, ya watsar da ita uwar gidan. To insha Allah wannan sirri ne na mallakar miji mujarrabi mai ƙarfin gaske bi iznillahi ta'ala. Dukkan mace matar aure da kike so ki mallake mijinki, don mijinki ya zama a tafin hannunki, don ya riƙa miki dukkanin abin da kike so. Kina so mijinki ya riƙa sakar miki hannu, ya riƙa miki abubuwa. To insha Allah ki yi wannan sirri. 'Yan uwa, ku danna mana subscribing, ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku yi share, ku yi liking, saboda 'yan uwa su samu ganin wannan sirri, saboda su ma su amfana. Kuma ta yadda da zarar mun saki wani sirri ya riƙa zuwa muku kai tsaye insha Allahu ta'ala. Kuma idan mutum yana neman wani ƙarin bayani, ko kuma idan mutum yana so za a yi masa wani aiki na musamman, to insha Allah zai iya tuntuɓar malam akan lambar waya kamar haka: 08067013031. Insha Allah duk wanda ya tuntuɓi malam akan wannan lambar ta WhatsApp, to zai samu malam da yardar Allah. 'Yan uwa, kamar yadda muka shaida muku, wannan sirri ne na mallakar miji. Dukkan mace matar aure da kike da miji, kina so za ki mallake mijinki saboda wasu dalilai naki. Kuma kamar yadda muka faɗa, za ka samu wata matar auren tana da miji, mijin nan nata ma attajiri ne, yana da arziki, yana da wadata, mijin nan nata ma mai kuɗi ne. Amma kuma sai ya zama baya kyautata wa matarsa, baya kula da matarsa, baya ɗaukan ɗawainiyoyi na matarsa. Idan matar ma ta tambayi mijin abu, sai ya ƙi ya ba ta dukkan abin da kika nema a wajensa, sai ya ƙi ya ba ki. Ko kuma kina da miji kuna yawan samun saɓani, yana yawan yi miki wulaƙanci, yana yawan wulaƙanta ki, yana yawan yi miki abubuwa marasa daɗi na cin mutunci. Ko kuma wata macen za ka samu tana tare da mijinta, amma daga lokacin da mijin ya ƙara aure, gabaki ɗaya sai ya kanene kan amaryar, ita kuma uwar gidan ya yi watsi da ita. In sha Allah wannan sirrin mallakar, in dai mace matar aure kina so mijinki ya zama a tafin hannunki, kina so mijinki ya riƙa sakar miki hannu, kina so mijinki ya buɗe miki bakin aljihu inda zai riƙa ɗaukan ɗawainiyoyinki, ya ci miki hidindimunki, to ki wannan sirri akan mijinki in sha Allahu ta'ala. In ma kina tambayansa abu yana nuna miki babu, yi wannan sirrin, daga yanzu zai daina in sha Allah. Da shi wannan sirrin yadda ake amfani da shi shine, idan mace matar aure kina so za ki yi shi, da farko dai za ki samo farin goro ƙato guda ɗaya. Idan kika samo farin goron nan, to sai ki zo sai ki daddaka shi a turmin ƙarfe, ki ɗan jajjaga shi, sai ki shanya shi ya bushe. Idan ya bushe ɗin nan, sai ki daka shi ya zama gari. Bayan ya zama garin nan kuma za ki samo itace na lalle. Idan kin samo itacen lallen nan, sai ki feƙe shi, sai ya zama alƙalami. Kamar yadda kika ga an yi wannan rubutun, to haka za ki rubuta a jikin allo. Kamar yadda kika ga an yi wannan rubutu, haka za ki rubuta a jikin allo. To.
Za ki rubuta irinsa ne ƙafa uku, wannan ƙafa ɗaya kenan. Hakan nan yadda kike gan shi ƙafa ɗaya. To za ki rubuta irinsa guda uku a jikin allo. Amma da itacen lalle za ki ga tsakiyar hatimin nan ba a sa komai ba. To za ki saka iya sunan mijin naki, banda sunanki, iya sunan mijin naki za ki saka. To idan kika saka, za ki ajiye wannan rubutun sai dare yayi kamar ƙarfe 1 haka sai ki tashi. Idan kika tashi sai ki wanke wannan rubutun. Idan kika wanke, to sai ki ɗauko wannan garin goron sai ki barbaɗa a cikin wannan ruwan rubutun. Za ki ɓancina kaɗan sai ki barbaɗa a cikin rubutun. Idan kika barbaɗa, to sai ki ɗauko rubutun sai ki riƙe. Lokacin da za ki sha sai ki ƙudurta niyya, sai ki faɗi: "Ya Rabbi Allah, zan sha wannan rubutun da niyyar Allah ka mallaka min mijina wane, Allah ka mallaka min mijina wane. Allah, mijin nan nawa ka sa ya riƙa kyautata min, Allah ka sa ya riƙa sakar min hannu. Allah ka sa mijin nan nawa ya zama a tafin hannuna." Amma yawan faɗa kuke yi, da niyyar Allah ya daidaita tsakaninki da shi, a daina yawan samun saɓani. Amma ya ƙaurace miki ne, yana wani baya baya da ke, da niyyar Allah ya jawo hankalinsa kanki, Allah ya dawo da ra'ayinsa kanki, haka zaki. To ana rubuta shi kullum ƙafa uku tsawon kwana 7. A rana ta takwas bayan an gama, za ki nemo zakaru guda uku manya manya sai ki zo sai ki yanka, sai ki gasa, sai ki rabar wa almajirai sadaka. To in dai kin yi wannan sirrin a kan mijinki, to da idan mijinki baya sakar miki hannu, baya buɗe miki bakin aljihu ma, za ki ga yadda zai riƙa kyautata miki yanzu in sha Allahu.